Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 8. Dija na gama ɗiban ruwan ta fito a hankali tana addu'ar Allah ya sa ya bar gurin. Kuma luckily ba ta tarar da shi ba. Da sauri ta shiga ɗakin su ta maida ƙofa ta rufe. Asabe kallon yadda ta yi tsuru-tsuru kawai take. Ajiye ruwan ta yi cikin firij sannan ta koma ta zauna har ta fara gumi. Wai me ke damun ki? Asabe ta tambaye ta cikin kulawa. Girgiza kai kawai ta yi alamun ba komai. Ya za a yi ki ce babu komai alhalin cikin minti ɗaya kika canza? Ki faɗa min. Kin ga tamkar yaya nake a wajenki. Ta faɗa mata a hankali. Ni ba na son wannan mutumin. Ta faɗa cikin sanyin murya. Maganar ta dariya ya ba wa Asabe. Me ya yi miki daga ganin shi za ki ce ba ki son shi? Da sauri Dija ta ce babu komai, ni dai ba na son shi. Ta faɗa muryarta na rawa. Riƙe kunne Asabe ta yi. Kin san wallahi kar ki bari a ji wannan maganar daga bakinki. Haka nan za ki ce ba ki son shi? Dija dai shiru ta yi tana tunanin me ya sa ta ji hakan farkon fara ganin shi da ta yi. Kuma ita kanta ba ta san menene dalilin da ya sa ta ji ta tsane shin ba. Amma waɗannan biyun sun fi shi kirki. Dariya Asabe ta yi tare da cewa, lallai ba ki san kan abun ba, kina nufin Shahid da Sharif sun fi shi kirki? Kambu to wallahi kar ki yi fatan lambarki ya fito wajensu, don har wankin mota sai sun saka ki, kuma su yi zaune suna kallon ka suna dariya. Shi kam babu ruwan shi da kowa musamman mu ma'aikatansu. Baki Dija ta buɗe da ta ji an ce wankin mota, kuma gaban su Hajiya suke saka su wankin mota? Kai Asabe ta girgiza mata. A'a, in sun ga Hajiya sun fita sai su ce ni da Haya mu yi masu car wash, kamar yadda suke faɗa. To miye ma'anar car wash? Dija ta tambaye ta. Oho masu. Ɗan ɓata rai Dija ta yi sannan ta ce ƙilan 'yan iska ne, ta faɗa a hankali. Da sauri Asabe ta kalle ta. Ki bar furta irin wannan maganar, babu kyau. Kai Dija ta gyaɗa mata. Ki je ki sha ruwan ki kwantar da hankalinki. Ba shi da matsala, kawai kin tsorata ne da kyawun shi. Kar ki ƙara nuna alamar tsoro in kin gan shi, kin ji ko? A hankali ta ƙara gyaɗa mata kai don tamkar babbar yaya ta maida Asabe. Yanda ba ta yi wa kowa gardama to ita ma ba ta yi mata gardama. Yazid na barin factory ya nufi gidan su Mufida. Daman ta san da zuwan shi, don haka ba ƙaramin haɗuwa ta yi ba, don ta sha shadda, siket da riga. Ta gyara kanta sai ta ɗaura ɗankwali, yanda gaban goshinta zai bayyana. Har cikin gidansu ya yi fakin ya fito ya yi sallama bakin falonsu. Cikin wani irin murya da ya kusan sa shi somewa ta amsa mashi. A hankali ya shigo falon. Ita kaɗai ce hakimce kan kujera kamar wata princess. A nan gidan ya wuni har sai da aka yi sallar isha'i sannan ya koma gidansu. Da alwalar magariba ya yi sallah, ya shiga part ɗin Dad inda ya tarar da dukkan 'yan gidan a falon Dad, amma ban da Sharif da Shahid. Gaban Mom ɗin shi ya zauna ta ɗauko cup da ke kusa da ita ta miƙa mishi. Amsa ya yi ya buɗe ya ga kunun gyaɗa ya saki murmushi tare da cewa na gode. Nan aka baje dinner sai jira yake ko zai ga wannan yarinyar da ya gani ɗazun amma bai ganta ba, sai mai aikin mom ɗin shi. Sai wajen ƙarfe 8:30 su Sharif suka dawo gida. Yana tsaye bakin gate kamar shi ne mai gadi. Sai da ya balbale su sannan ya yi musu warning akan kar ya bar su su shiga. Washegari yana kwance kan doguwar kujera sanye da blue shadda da ya sha aikin hannu. Sai hira suke da Hajiya ƙarama inda yake shaida mata bai son zuwa fatin da ta sa aka yi planning, ita kuma tana sai ya je. Hira suke amma yana so ya ga wannan yarinyar. Kuma ga shi bai iya tambayar small mom. Yana nan zaune har zuhur amma bai ganta ba, sai Asabe da ta fito daga ɗakin su sau ɗaya. Daman tun da Dija ta zo gidan da sun gama aikinsu to tana ɗakinsu ba ta fitowa, sai kuma yanzu abin ya ƙaru da ta ga Yazid ko kaɗan ba ta son ta ƙara fita. Bayan kwana 3, Yazid bai ƙara ganin Dija ba, kawai sai ya yi tunanin ƙilan ta bar gidan, amma dai zuciyar shi tana so ta ganta. Yau suna zaune falon Hajiya Babba su duka banda Maryam da Yusra da ke university suna ɗaukar lecture, sai Sharif da Shahid da ke factory. Yazid na zaune gefen Hajiya ƙarama yana latsa wayar shi. Gaskiya Anty ba na son kayan da aka kawo wa yaran nan. Me zai hana mu je kasuwa mu ɗauki wasu? In ji Hajiya ƙarama. Da sauri su Amira suka fara cewa suna zuwa, me zai hana a kawo masu wasu? Ni ban fiye son shiga kasuwa ba kin sani, in ji Hajiya Babba.
Ni dai da mun shiga kasuwa wajen Dubai Market na san za mu samu wasu sababbi na kayan yara. Tana faɗin haka Mimata ta ce, "I wallahi Big Mom, mu shiga kasuwa yau, ni ba ni da takalmi ma." Ba ta ida ba Zainab ta katse ta da cewa, "Ni ma ba ni da jaka, please Big Mom mu shiga kasuwa." Suka fara magiya. "Amma sai dai mu ajiye su Marzuk gida tunda Yazid yana nan," in ji Hajiya. Ba ta ƙarasa ba Marzuk da Amira suka fara kuka. "Mu ma muna zuwa," suka faɗa. "Shi kenan, kai jama'a," Hajiya Babba ta faɗa tana miƙewa. Ita ma Hajiya ƙarama miƙewa ta yi. Amira ta bi bayanta. Part ɗinta ta shiga ta umarci Asabe ta shirya Amira, ta kuma faɗa mata ta shirya su shiga kasuwa don ta taya ta riƙe Amira. Da sauri Asabe ta gama shirya Amira, ita ma ta koma ɗakinsu ta fara shiryawa. Dija kallonta ta yi. "Ina za ki?" ta tambaye ta. "Kasuwa zan raka su Hajiya." Ɓata rai Dija ta yi, "Yanzu ni kaɗai zan zauna kafin ki dawo?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Dariya Asabe ta yi tana sauri ta sa kayanta don kar Hajiya ta kira ta. Fita ta yi Dija ta biyo bayanta. Suna fitowa Hajiya da Amira na fitowa. "Dija ki kula da gida dukkanmu kasuwa za mu," Hajiya ta faɗa mata. "To ku dawo lafiya," ta faɗa kanta a ƙasa. "Allah ya sa," Hajiya ta amsa suka fita. Dija na ganin sun fita ta zauna nan falo ta ƙura wa TV da ke aiki kallo. Suna fitowa Hajiya Babba ma ta fito da su Marzuk. Yazid ne ya fito daga bayan mom ɗin shi ya ce, "Go in kai ku." "Just relax," in ji Hajiya ƙarama. Raka su ya har suka shiga wata ƙatuwar motar da suke fita da ita idan su duka za su fita. Direba ya ja su suka tafi. Yazid komawa ya part ɗin mom ɗin shi ya yi relaxing yana danna wayar hannunsa. Bayan wasu mintuna kiran Sultan ya shigo, ya yi picking suka fara hira. Dija kam ƙurawa TV ido ta yi tana kallon tashar Bollywood. Tana kallon yadda take da jikinta tana rawa. Ita dai abin ya burge ta ba kaɗan ba. Duk wanda zai ganta sai ya yi dariya saboda yadda ta ƙwalo idanuwa abinka da mai manyan idanuwa tamkar za su faɗo. Kallo ba da daɗi wallahi, ta faɗa wa kanta, don tun da ta zo gidan ba ta taɓa kallo ba. Kullum suna ɗaki in sun gama aiki, so yau ne dai ta samu ta zo falon. Ƙara relaxing ta yi tana kallon fim ɗin, ba ta ko blinking. Bayan minti 30, tana nan zaune tana kallo, yanda ake wanka cikin bathtub ne kawai ya tsaya mata, komai burge ta kawai yake yi. Da sauri ta miƙe ta shiga ɗakinsu, direct ta shiga ta cika bathtub da ruwa, kayan jikinta ta cire ta shiga ciki. Kwantawa ta yi ciki tana shafa ƙafafuwanta kan juna kamar yadda ta ga ana yi. Yazid na nan zaune har barci ya fara ɗaukar shi. A hankali ya miƙe ya fita. Har ya yi hanyar part ɗin shi ya tuna da ita, a hankali ya juya ya koma part ɗin Hajiya ƙarama. Falo ya shiga ya ga babu kowa. Dija na gajiya da ruwa ta fito ɗaure da ɗan ƙaramin towel jikinta, gashinta jiƙe da ruwa. Tsayawa ta yi gaban mirror tana jujjuya gashin kanta kamar yadda ta ga ana yi cikin fim. "Ni ma ina da dogon gashin," ta faɗa tana karkaɗa gashinta kan shoulder ɗinta. Yazid na ganin babu kowa falo ya yi hanyar ɗakin da ya ga ta fito kwanakin baya. A hankali ya buɗe ƙofar. Yarinyar ya gani tsaye da towel wanda bai kai cinyarta ba. Gashin kanta ya kalla da sauri ya maida kanshi baya. Ƙara leƙowa ya da kanshi a daidai lokacin da Dija ta yaye towel da ke jikinta tana kallon jikinta kamar yadda ta saba. Da sauri Yazid ya koma baya ya jingina jikin bango, idanuwan shi na rufewa. Tun da yake bai taɓa ganin tsiraicin mace ba ko a social media bai kallon abu mara kyau. Kawai sai ta ji yana samun erection. Da sauri ya dafe joystick ɗin shi ya fara komawa falo. Dija kam bata san yana yi ba, don a iya saninta ita kaɗai ce a gidan, don Hajiya ta faɗa mata ta kula da gidan, kenan tana nufin babu kowa gidan a nata tunanin. Yar da towel ɗin ta yi ta juya wa mirror baya tana kallon small bum ɗinta. Dariya ta kama yi wa kanta, don sai yau ta ga bayanta, mostly gabanta kawai take gani. Yazid tafiya yake duk ilahirin jikin shi sai rawa yake, hannun shi biyu dafe da joystick ɗin shi. Tun da yake samun irin haka na yau ya bambanta da sauran. Har ya sa hannu kan ƙofar zai buɗe ya tsaya. Juyawa ya koma ɗakin nata.
Jin ba zai iya daurewa ba. Da sauri ya kai bakin ƙofar amma sai ya tsaya. "Kar ka aikata haka," wata zuciya ta faɗa mashi. Ƙara riƙe joystick ɗin shi yayi yana cije lips ɗin shi. Ya Allah, ba zan iya ba. A hankali ya sa hannun shi ya riƙe mabuɗin ƙofar. A hankali ya ƙara buɗewa. Wannan lokacin yawun shi ne ya ƙafe, sabida baki ɗayanta a suturce take, sai ƙara baza gashinta kawai take wai ita dole Ba'indiya. Yazid kam tsayawa kallon jikinta ya yi, tun daga gashinta har zuwa ƙasanta. Jikin shi sai rawa yake kamar babu ƙashi cikin jikin shi. Ya fara takawa zuwa inda take kallon kanta cikin mirror. Kawai sai ta ga kamar mutum bayanta. Da sauri ta juyo. Nan ta ga Yazid da idanuwan shi suka koma kamar garwashi. Dukkan idanuwanta ta zaro ta yi sauri za ta ɗauki towel ɗinta. Amma kafin ta kai har Yazid ya kai gare ta. Ya riƙe jikinta da ke sanyi saboda wasan ruwan da ta yi. Idanuwa ta ƙara zarowa, wai ita Dija ce yau tsaye gaban namiji babu komai a jikinta. Ita da ko hannunta babu namijin da ya taɓa taɓawa. Yazid kallon cikin idanuwanta kawai yake, ƙoƙarin ƙwacewa kawai take. Amma ya riƙe ta sai kallon black nipple da ke kan boobs ɗinta kawai yake. Ya san ba su gama girma ba, amma ya ishe shi. Baki Dija ta buɗe za ta ƙwala ihu ya ɗora yatsansa kan bakin shi. Da sauri ta rufe bakin, har lokacin yana riƙe da jikinta. Dija ji ta yi wani abu na tokare mata ciki. "I'm sorry," ya faɗa cikin wani irin murya da bai san yana da ita ba. Ƙara matse ta yi a jikin shi. Dija ta ƙara ƙwalalo ido. Ko kaɗan bata san abin da ke zuciyar shi ba, amma ta san abin ba mai kyau ba ne. Sakin ta yi ta fara baya-baya. Duk step da ta ɗauka sai shi ma ya ɗauka, ya ƙara zuwa kusa da ita. Kallon gaban shi ta yi tana imagining abin nan wurin, duk da ta san maza na da abin fitsari, amma dai bata taɓa gani irin haka ba. Har lokacin ɓangaren zuciyar Yazid bai bar faɗa mishi kar ya yi wannan kuskuren ba, amma ina, ƙoƙarin aikatawa kawai yake. Dija na ja da baya, hannunta ɗaya kan ƙirjinta ɗayan kuma kan gabanta. Tana jan baya Yazid na ƙara matsawa kusa da ita. Ya lura ƙarama ce sosai. Tana ƙara matsawa baya har ta kai bakin gado. Da sauri ta hau ya bi ta. Hannuwanta ta fara yarfawa tana ja baya har ta kai bango. Idanuwanta duk waje amma babu alamar hawaye ko ɗaya idonta. Don gani take sai in abu is not serious kake ganin hawaye. Farat ɗaya ya jawo ta jikin shi. "Wayyo," ta faɗa da ƙarfi. Kwantar da ita yayi yana ƙara ƙurawa jikinta ido. Kuma har lokacin ɓangaren zuciyar shi mai kyau ɗin yana yi mishi warning akan kar ya aikata abin da ya yi niyya. Amma ina. Idanuwa ta ƙara zarowa, jikinta ya fara rawa kamar mazari. Idanuwanta ya ƙurawa ido yana kallon yadda take jin tsoron shi, amma still bai da niyyar tsayawa. Bayanta ya shiga shafawa a hankali. Sai ture mashi hannu take amma bai bar shafa jikinta ba. "Wayyo ka bari," ta faɗa tana tura hannun shi. Bayan wuyanta ya riƙe yana shafa gashinta da ke ƙyalli kamar an yi relaxing ɗin shi. Wani kallon big girl yake mata saboda yanayin jikinta. Bakin shi ya kawo saitin nata, ta yi saurin kau da kanta gefe. Ƙara juyo da kanta ta ƙara kau da kanta gefe. Jikinta na ƙara rawa. Bai nuna wani hanzari ba 'cause ya san 'yan gidansu ba su da sauri idan suka tafi shopping. Sannan ya san tazarar da ke tsakanin estate ɗinsu da kasuwa. Baki ya sa ya fara kissing wuyanta. Ture shi ta fara yi bakinta na rawa saboda yadda bakin shi ke sending electric shock into her whole body. Musurniya kawai take duk sanda bakin shi ya taɓa jikinta. "I'm sorry, ba halina ba ne," ya faɗa mata cikin kunnenta, cikin wata irin murya. Har lokacin Dija bata san abin da yake niyyar aikatawa gare ta ba. Ta dai san iskanci ne, don ko taɓa hannun mace ta san iskanci ne balle wannan. Ta san zamanta gidan ya ƙare don ƙilan rayuwar 'yan gidan ne, haka kuma ba za ta so wani ya ƙara ganinta haka, don gani take duk sun ga Asabe a haka, amma ita ko kwana ba za ta ƙara a cikin gidan ba, balle wani ya ƙara yi mata irin wannan abun. Ba ta ji kanta cikin tashin hankali ba sai da ta ji yatsun shi na ƙoƙarin shiga jikinta.
Sai nan ta fara bugun shi tana cewa, "Ka ƙyale ni, ba na so, ni ba 'yar iska ba ce." Bata ƙarasa ba ya rufe bakinta da nashi. Idanuwa ta zaro don ɗazun da take kallon fim ta ga namiji ya sa wa mace baki, kuma ta ga hakan a matsayin ƙazantar da ba za ta taɓa yi ba har ta mutu. Amma ga shi ita ma wai ana sa mata baki. So masu saurare, bari mu dakata a nan.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.